Yake cewa manzon Allah yake cewa na kasance ina bacci, a lokacin da nake bacci kawai sai ga mala'ika Jibril da Mikal sun zo min. Faƙala Jibril, sai mala'ika Jibril yake cewa ya Mikal, ya kai Mikal, zin Muhammada, gwada mana nauyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gwada mana kima da daraja ta sa shiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa wazanani bi mi'ati nabin, fa wazanani bi ashri min al-anbiya. Sai shi mala'ika Mikal sai ya gwada nauyina, darajata, matsayina da annabawa guda 10. Ya ce farajahtu bihim, sai na rinjaye su. Thumma wazanani bi mi'ati nabiyyin, sai ya zo ya ƙara gwada ainihin girmana da ainihin annabawa guda 100. Ya ce farajahtu bihim, nan ma sai na rinjaye su. Allahu akbar. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali yana ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce su ma sai na rinjaye su gabaki ɗaya. Mikal ya zo zai ƙara gwada nauyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril ya ce ya Mikal, dakata. Wallazi ba'athahu bil haqqi nabiyya, na rantse da wanda ya aiko shi da gaskiya da annabta, law wazannahu bi ahli samai wal ard la rajaha bihim Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace da za mu gwada nauyinsa da halittun da ke sammai da halittun da ke ƙasai, mu gwada nauyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ikun da ke sama da halittun da ke ƙasa, mutane, aljanu, kowa da kowa. Yake cewa wallahi la rajaha bihim Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai wallahi sai ya rinjaye su. Duk halittun da Allah maɗaukakin sarki yake yi, Allah bai yi wata halitta mai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.